Abban Sojoji, littafi na 91. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 91, littafin da ya gabata littafi na 90. Mun dakata ne daidai inda kafin SGR ɗin ya yi yunƙurin zame hannuwanta daga saman marar shi, tuni ta zarce da hannunta inda ba a son zuwa. A gigice ya damƙo hannuwanta cikin nashi yana faman jan numfashi, rumtse idanuwan shi yana cizon pink lips ɗin shi. Ware idanuwan nashi yayi a hankali, sun canza launi zuwa ɗan ja. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Hafsat Bature, wanda ni Sadiq Namiji wannan nake karanto muku shi. Ƙasa ƙasa ya ji muryarta tana ci gaba da cewa, "Kada ka cutar da ni, don Allah. Ku bar ni na tafi, kar ku raba ni da mutuncina." Lumshe idanuwan shi a yayin da yake ci gaba da kallon kyakkyawan fuskarta. Jaket ɗin da ya sanya mata ba ƙaramin kyau ta yi mata ba, duk da ta yi mata yawa sosai. Yadda take motsi da tausasan labbanta tana sambatu ba ƙaramin burge shi take yi ba. Gaba ɗaya ya tsinci kanshi da bin su da kallo, ko kyaftawa baya yi. Murmushi kawai Armstrong ke saki yana driving ɗinsu a natse. Ta cikin mirror yake satar kallon SGR ɗin da ya ƙura ma Sirish ɗin idanuwa yana kallon ta, ko kyaftawa baya yi. Kasancewar akwai hasken fitilun motar da ya haskaka ko ina na cikinta. Wannan ne ya ba shi damar ganin su sosai, sun burge shi sosai. Bai taɓa ganin SGR na ma wata ‘ya mace irin kallon da ya kama shi yana yi ma ‘yar halikar nan ba. Tabbas kowace ce wannan ba ƙaramar mai sa'a ba ce. Ya faɗi hakan a cikin ranshi domin ya san mai gidan nashi mace ba ta gaban shi. Ƙoƙarin kwantar da kanshi yayi a gefen wuyanta, gyaran murya da ya ji ne ya sa shi ɗagowa, ƙumshe dariyar Armstrong yayi. Ba komai ya sa shi mishi gyaran murya ba face dan ma ya tunasar da shi cewa ba fa su kaɗai ne a cikin motar ba. Yana a kusa, kar ogan ya nashi ya saɓa namba a gaban shi. Harara Izziya ɗin ya wurga mishi tare da miƙa hannuwan shi a jikin motar ya danna wani wuri don nan labulen ya sauka daga sama. Ya raba tsakanin su ma da Armstrong ya kasance baya iya hangen su, balle ya san me ke wakana. Dariya sosai Armstrong ya shiga yi, abun ba ƙaramin ƙayatar da shi yayi ba. Bai so Izziya ɗin ya sanya labule a tsakankanin su ba, ya so ya rinƙa yin kallon wannan fim ɗin. Ya so ya bar shi ya ci gaba da kallon su don ma ba ƙaramin kyawu suka yi mishi ba. A hankali motar ta ƙetare babban gate ɗin gidan nasu. Bayan sun ƙarasa cikin wurin parking space ɗin, tsayar da motar Armstrong ya yi, sannan ya fito cikin sauri ya zagaya tare da buɗe mishi motar. A lokacin Hayam na a tsaye a gaban window tana leƙen motar tasu, dama tun ɗazun ta tsaya a jikin window ɗin tana jiran dawowar shi don ta kai mishi abinci tunda shi Serish ɗin ta ɓace. Ta san cewa yanzu dole ya haƙura ita ta ci gaba da kai mishi. Cike da zumuɗin ganin shi, Hayam ke washe baki tana leƙo motarsu. Fitowar shi kawai take jira daga cikin motar. Ta baza idanuwanta kamar ma na mazuru tana jiran ganin shi. Ganin ya zura ƙafar shi daga cikin motar ya sa Hayam lumshe idanuwa tana sakin murmushin nan nata. Lokacin da ya ƙaraso fitowa daga cikin motar, hannun shi ya sanya tare da ɗauko Sirij gaba ɗaya ya aza ta a saman kafaɗar shi. Nan take muryar Hayam ɗin ta koma ciki, hankalinta a matuƙar tashi take kallon su. Har hannu take sanyawa tana murza idanuwanta, wai ko idanuwanta ne ke nuna mata ba daidai ba. Lokacin da ta tabbatar da abin da idanuwanta ke nuna mata na ganin SGR ɗauke da Serish a kafaɗar shi, nan take ta fashe da matsananciyar kuka tana bubbuga ƙafa, baƙin ciki kamar ya kashe ta. Wani irin ƙululun baƙin ciki ne ta ji ya tokare mata a maƙoshinta, kamar ta haɗiye zuciya ta mutu haka ta dinga ji. Cikin shekshekar kuka take cewa, "Wallahi na tsani yarinyar nan, ba na son ganin ta. Ƙoƙari take ta raba ni da abun da nake da hari. Ni ban san ma ya aka yi ma ya ganta ba, har ya ɗauko ta a cikin motar shi. Allah ba zan bar yarinyar nan ba sai na illata ta. Tun da har ma ta sanya na zubar da hawaye na a kanta, sai na ga bayanta kafin ita ta ga bayana." Haka Hayam ta ci gaba da sambatu ita kaɗai tana zagaye ɗakin nata kamar ma wata zarariya. A tare suka sauke ajiyan zuciya lokacin da Ziyar ɗin ya shigo cikin main parlour ɗin. Kafadar shi ɗauke da Serish, gaba ɗayansu sun yi mamakin ganin shi tare da ita. Yadda aka yi har ma ya haɗu da yarinyar. Fuskar abban su ɗauke da farin ciki. Ya shiga furta, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ba rabon a sha wahala."
Wani irin farin ciki ne lulluɓe Junaid ganin Serish ɗin shi, duk da ya ɗan tsorata da ganin yadda Eziya ɗin ya ɗauko ta kamar bata numfashi. Su ma dai sauran duk sun bi sun yi suna tsaitsaye suna jiran jin bayani daga wurin shi. Ƙarasawa ciki yayi tare da kwantar da ita a saman three-seater. Muryar abban su ya ji a bayan shi yana cewa, "Me ya same ta ne? A ina kuka ganta?" Bai ba shi amsa ba sai da ya fara juyawa ya kalli su wanda ke tsaye suna kallon su ya ce, "Tsayuwar me kuke a nan? Ba ku je ku kwanta ba?" Sun shiga damuwa ne na rashin ganinta da aka yi. Shi yasa ma suka gaza runtsawa su ma. Abban nasu ne ya ba shi amsa maimakon su ɗin su ba shi amsa. Kowa ya je ya kwanta to. Cike da ba da umarni ya yi maganar. Nan da nan kowa ya kama hanya zuwa bedroom ɗin shi ba tare ma da sun yi wani bayani ba. Mutum guda uku ne suka rage a tsaye suna sauraron jin bayani daga wurin shi. Abbansu da kuma Marshal Umar sai Kanal Yusuf. Matsawa Umar ɗin ya yi kusa da Izziya da ke a tsaye ya dafa kafaɗar shi tare da cewa, "Brother, ina kuka same ta ne?" Da ƙyar Izziya ɗin ya iya buɗe bakin shi ya kwashe dukkanin abun da ya faru ya sanar musu. Ba ƙaramin tausayinta suka ji ba, jikinsu duk ya bi ya yi sanyi sosai. Bayan komai ya daidaita, Izziya ɗin ya wuce part ɗin shi a gaje. Azumi ce ta yi ƙoƙarin ɗaukar Serish ɗin ta wuce da ita cikin bedroom ɗinta. A saman gado ta kwantar da ita tare da jan bargo ta lulluɓa mata jikinta. Ta jima a zaune a cikin ɗakin nata tana kallon ta, a ranta tana tunanin ya aka yi ta fita daga gidan. A lokacin ta samu bacci. Sai da dare ma ya raba sannan Azumi ta koma ɗakinta. Ko da Izziya ɗin ya shiga bedroom ɗin shi, gaba ɗaya kasala ta gama mamaye mishi ko ina na jikin shi. Hakanan ya dinga jin kamar ma ya je ya gano ta. Wani hali take ciki? Ta samu bacci ko kuwa? Tunani ya so mai, anya ma ba dalilin datse mata gashin da ya yi ba ne ya sa ta yi yunƙurin guduwa daga wurin, saboda ya lura ba ƙaramin so take ma gashin kan nata ba. Domin dai in har ba haka ba, menene zai fito da ita ya hana ta kuma komawa gida tunda dai daga makaranta take? Ya ƙarasa zancen zucin nashi a yayin da yake ƙarasa cire kayan jikin shi. Zame belt ɗin wandon shi yayi ya tuɓe shi daga jikin trouser ɗin. Abun da Serish ɗin ta yi mishi ɗazun ne ya faɗo mishi a ran shi lokacin da ta kai hannuwanta a saman marar shi. Tuna wannan ya sa shi jin wani yanayi mara misaltuwa a tattare da shi. Ya rasa ma me yasa ma yarinyar take ƙoƙarin canza mishi alƙiblar shi. Da alama in bai yi da gaske ba za ta iya yin nasara a kan shi. Sai da ya kammala cire kayan jikin shi ya rage daga shi sai white shirt a jikin shi, sannan ya wuce cikin toilet don ya yi wanka. Bayan ya kammala wankan ya fito jikin shi sanye da bathrobe fara, wata irin kasala ta mamaye shi har ya gaza shirya kanshi a cikin sleeping dress ɗin shi. A ƙarshe ya lallaɓa tare da hayewa saman gadon shi. Hannu ya miƙa tare da janyo filo ya runguma a saman faffaɗan ƙirjin shi. A hankali ya rufe idanuwan shi da niyyar yin bacci, nan take brain ɗin shi ta shiga tariyo mishi abin da ya faru tsakanin shi da Serish ranar da ya taka ɓawon ayaba ta tarbo shi suka faɗo saman gadon shi a tare. Mamaki ne ya kama Iziyar, ya shiga tambayar kanshi wai me yasa yake tunani, me yasa yake tuna abubuwan da suka faru tsakankanin shi da yarinyar, me yasa take faɗo mishi a cikin rayuwar shi? Daga ya zauna zai tunani sai ta rinka shigowa, me ya faru? Juyi yayi a saman katafaren gadon nashi ya canza position ɗin kwanciyar tashi. Ya jima a wannan yanayin kafin nan ya samu bacci ya awon gaba da shi. A tsakiyar dare Junaid ya farka daga bacci, dama tun kafin ya kwanta bacci yake ta addu'ar Allah ya sa ma ya farka tsakiyar dare ya yi sallah. Sai gashi kuma cikin sa'a ya farka, dama sa rai ne abu, saukowa ya daga saman gadon ya wuce cikin toilet. Jim kaɗan ya fito daga cikin toilet ɗin, ruwan alwala yana ɗiɗɗigowa daga kan fuskar shi. Dadduma ya ɗauko tare da shimfiɗawa ya tada kabbarar sallah a wannan kyakkyawar niyyar tashi. A natse shiga jera salloli ba tare da gajiyawa ba. Tun yana yi a cikin daɗin rai har ƙafafuwan shi suka soma rarrabuwa. Sannan ya sallame sallar tare da lanƙwashe ƙafafuwan nashi a saman sallah ya ɗaga hannayen shi yana addu'o'i yayin da hawaye yake kan bulbulowa daga cikin idanuwan shi. Gwanin ban tausayi yake roƙon mahaliccinmu. Bayan ya kammala addu'o'in nashi ne ya tattare dadduma ɗin ya ninninke ta. Bayan ya ijiye ta yana ƙoƙarin komawa saman gado ya kwanta. Wani abu ya faɗo daga cikin hancin shi. Cikin sauri Junaid ya kai hannuwan shi a ƙasan inda abun ya faɗi. Dunƙulallen jini ya gani, nan take hankalin shi ya mugun tashi. Jikin shi ya shiga kyarma, gaba ɗaya ya biya rikice ya razana sosai. Ganin yadda dunƙulallen jinin nan ke faɗowa daga hancin shi da gudun gaske ya faɗa cikin toilet. A gaban basin ya tsaya tare da dukar da kanshi, dunkulallen jinin nan ya ci gaba da faɗowa. Tashin hankali da ba a sa mishi lokaci. Haƙiƙa Junaid yana cikin mawuyacin hali, gashi ya ƙi sanarwa kowa bare ma a tare abun da wuri, kuma ma da alama ko ma menene ke damun shi to yayi mishi illa.
Da ƙyar ya samu dunƙulallen jinin nan ya daina bulbulowa daga hancin shi. Ya wanke fuskar shi tare da kore jinin da ruwa ya wuce. Sannan ya fito daga cikin toilet ɗin, hannun shi riƙe da tissue da ya yago. Tsugunawa ya tare da kwashe duk dunkulallen jinin nan da ya fara fitowa daga hancin shi ya faɗi ƙasan tiles ɗin ɗakin. A cikin tissue ɗin ne ya ɗauke shi, sannan ya jefa a cikin room dustbin ɗin nasu. Jikin shi ya yi mugun sanyi da bai taɓa yi mishi ba. Wanda hakan ya ƙara tabbatar mishi da cewa da wuya ya rayu in ba wani ikon Ubangiji ba. Jiki a sanye ya taka zuwa wurin bedside drawer, ya ɗauki wayar shi da ke ajiye a saman sama. Lalubo nambar momin su yayi tare da danna mata kira. Ringing ta shiga yi kusan sau uku ba ɗaga ba. A na huɗun ne ta ɗaga kiran tare da cewa, "Hello, babyn abban su. Yau kai ne da kanka ka kira ni a waya? Ai na tunanin ka manta da ni." Maimakon ya yi mata magana, sai ji ta ya fashe mata da kuka. A gigice Alexandra ta shiga ambaton sunan shi tana cewa, "Junaid, Junaid, me ya faru ne? Me yasa kake kuka? Wa ya taɓa mun kai?" Cikin shekshekar kuka ya soma magana, "Momi, ba za ki zo ba? Ba za ki zo ba?" Yanayin yadda ta ji muryar shi yasa jikinta ya sanyi. Ci gaba da magana yi, "Dama na sani ba kya sona, momi. Da ce kina sona, da ba za ki kai wannan lokaci ba ki zo kin duba halin da nake ciki ba. Momi, so kike sai ranar da na mutu sannan za ki zo ki ga gawata?" Gabanta ne ta ji yayi wani irin bugu. Maganar shi ba ƙaramin kashe mata jiki yayi ba. Muryar ta na rawa ta ce, "Please Romeo na, ka daina wannan maganar, bana son ji. Dan Allah ka daina." Yana jin shekshekar kukan momin nasu domin ita ma kuka ta fara. Cikin sanyin murya ya ce, "Shikenan, zan daina momina, amma ina so na sanya ki a cikin idanuwana. Ina so na ganki a matsayin mahaifiyata. Dan Allah ki zo momina kafin na mutu. Idan baki zo ba, ba zan yafe miki ba." Wannan magana ta Junaid ba ƙaramin firgita momin tasu yayi ba. Hankali tashi ta shiga cewa, "It is okay, zan zo, zan zo, kai shiru, kaji, zan zo insha Allah. When?" Yayi maganar a yayin da yake share hawayen fuskar shi da hannuwan shi guda. Yayin da ɗayan kuma ke makale da wayar shi. "Ko da yaushe kake so Junaid, zan zo." Jinjina kan shi yayi tare da cewa, "Gobe momina, idan ma ya wuce gobe ba za ki ganni ba." Cikin sauri ta ce, "Zan zo, ka ji my baby boy, ina son ka sosai." Lumshe idanuwan shi har ma a cikin ran shi ya ji wani irin sanyi ya ratsa shi. Yanzu bai da wani burin da ya wuce ya sanya mahaifiyar shi a cikin idanuwan shi. Bai taɓa ganin ta ba ido da ido. Tsoron shi kar ya mutu bai sanya ta a cikin idanuwan shi ba. "Na ji kai shiru baka ce komai ba." Muryar shi aka salance ya ce, "Bacci nake ji momi, zan je na kwanta. Dare yayi sosai. Yanzu ma farkawa ne daga bacci shine na kira ki a waya." Murmushi ta yi tamkar ma tana a gaban shi ta ce, "Kafin ka ajiye wayar zan tambaye ka wani abu." Junaid ya ce, "Ina sauraron ki momi." Ci gaba da magana ta yi, "Ranar da ka fara gani na ido cikin ido, faɗa min wani kalar farin ciki za ka yi kuma wata irin tarba za ka yi mun." Sai lokacin Junaid ya ɗan yi murmushi tare da cewa, "Ba zan iya bayyana farin cikin da zan yi ba. A wannan lokacin abu ɗaya kawai na san zan yi shine zan rungume ki sosai, na ƙanƙame ki, na kwantar da kaina a saman ƙirjinki, sannan na kira ki da sunan momina." Dariya sosai Alexandra ta yi, ba ƙaramin daɗin maganar shi ta ji ba, domin ba ƙaramin so take ma yaron nata ba. Tsagaitawa ta yi da yin dariyar da take yi sannan ta ce, "Ni kuma ka san ma me zan yi a wannan lokacin?" "A'a, sai kin faɗa mun." A shagwaɓe ya yi maganar. Alexandra ta ce, "Ni kuma a wannan lokacin da zan fara sanya ka cikin idanuwana a matsayin yaron da na bari tun yana ɗan jinjiri. Jinjirinsa na tafi na bar shi, ban ƙara shayar da shi ba. Zan ji kunyar ka sosai Junaid, kuma zan zubar da hawayena a wannan lokaci. Sannan in janyo ka jikina na yi hugging ɗinka very tight. Zan shafa sumar kanka da hannuna." Kasa ƙarasa magana ta yi saboda wani sabon kuka da ta ji ya zo mata. Cikin shekshekar kuka ta ci gaba da cewa, "Junaid, ka yafe min, na cutar da kai sosai. Ban kyauta maka ba, na yi maka alƙawarin cewa muddin na zo Najeriya zan yi maka duk wani abu da ban yi maka ba a lokacin da kake yaro. Shayar da kai ne kawai ba zan yi ba, shi ma ɗin dan saboda ka wuce matakin da zan shayar da kai ne. Amma har goya ka sai na yi. Komai zan yi maka Junaid, ko da yaushe zan kasance tare da kai. Zan baka farin ciki da ban baka ba a lokacin da kake yaro." Natsuwa Junaid ɗin yayi yana sauraron kalaman mahaifiyarsu. Hankalin shi ba ƙaramin kwanciya yayi ba. Ta faranta mishi rai sosai a daren ranar. Sun jima suna waya kafin daga bisani ne suka yi sallama, ya ijiye wayar saman durowa ɗin, sannan ya koma saman gado ya kwanta tare da aza kanshi a saman bayan abban nasu da ke ta faman bacci. Allah sarki Junaid, ba zan taɓa mantawa da wannan lokaci ba a rayuwata. Na zubar da hawayena sosai akan rashin shi da na yi. A ɓangaren su Usana kuwa, saboda sun ƙwallafa rai akan ganin sirri, daren ranar ko bacci ma ba su yi ba, a zaune suka kwana, su biyu tsakiyar gado suna manne da juna. "Jad, me kike tunani?
Usana ce ta tambaye ta tana kallon fuskar ta, ganin tana ta faman sakin murmushi ita kaɗai. Jihad ta ce, "Ina tunani ko ya Sirish za ta koma yanzu? Ta ƙara haske ko? Ko kuma ta ƙara ƙiba? Ko ta ƙara yin wani abu? In ta gan mu ya za ta ji?" Haka take ta faɗa ita kaɗai. Ni ma Jihad ina son na ga ya Rishi ɗinmu ta koma. A ƙagare nake da na je na ganta. Allah ya sa gobe ya Umar ya zo ya ɗauke mu ma da wuri ya kai mu gidansu. Cike da farin ciki ta yi magana. Da zarar mun ga Rishi ko shikenan ba ma da sauran damuwa, abu ɗaya ya rage mana shine ganin mahaifiyarmu. Ina son sake ganin ta, ban san ma a wani hali take ciki ba. Jiki a sanye Jihad ɗin ta ƙarasa maganar. Haka suka zauna tsawon daren nan suna jiran safiya ta yi. Wuraren sallar asuba gaba ɗaya matasan gidan suka hallara domin zuwa gabatar da sallah. Daga ciki har da uncle ɗinsu Abu Sufyan, a jere suka jera tare da shi. Yadda ka san tsaransu, SGR ɗin haka ya koma cikinsu. A ɓangaren SGR kuwa, a ɓangaren Sirish kuwa, raɗaɗin ciwon ne ya kuma tashinta daga dogon bacci da ya ɗauke ta. Wata iriyar zufa ce ta shiga gangaro mata a gefen fuskarta, jikinta na ta faman kirma. Da ƙyar ta iya yunƙurawa ta miƙe daga zaune tana faman ƙanƙame jikinta tana ɗan bin ɗakin da kallo. Sam bata lura da jaket ɗin da ke da Rafaid ya zura mata ba. Jin alama ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin yasa ta yi saurin cewa, "Wane ne?" Muryar Azumi ta ji daga waje tana cewa, "Ni ce Sirish." Bayan ta bata amsa ta turo ƙofa ta shigo, saboda a buɗe ta bar mata ita a daren jiya. "Kin tashi kenan?" Ta ambaci hakan yayin da take karasawa daga gefen gado nata ta zauna tana kallon fuskarta. Murya na kirma ta ce, "Anti Azumi, bana jin daɗi, tun jiya ma nake fama da ciwon ciki sosai. Ban san me yasa Junaid bai zo ya ɗauke ni daga makaranta ba. Ina fata dai lafiya ƙalau ko?" Ta yi tambayar fuskar ta ɗauke da damuwa. Cike da mamaki Azumi ta ce, "Kamar ya Junaid bai je ya ɗauke ki ba? Ni fa da kaina na riƙe hannunki lokacin da kika dawo daga makaranta, na kawo ki har cikin bedroom ɗinki, sannan na shirya miki lunch ɗinki." Tun da Azumi ta soma kora mata jawabin nan, gaba ɗaya duk ta bi ta rikice saboda bata gane inda ta dosa ba. "Anti Azumi, wallahi ba ni bace, ni ba bana da lafiya, ina can ina kwance a cikin toilet ɗin makarantar mu, bana cikin hayyacina, har aka tashi daga makaranta ban sani ba. Sai bayan da kowa ya watse sannan na ji sauƙin cikin nawa ya daina ciwo. Na ɗan ji yayi sauƙi, shine har na samu na fito. Lokacin da na zo bakin gate ɗin babu kowa a cikin makaranta, mai gadi ne ma ya ce ma na koma daga waje na jira mai zuwa ɗaukar tawa." Gaba ɗaya Sirri ta kwashe duk abin da ya faru ta sanar ma Azumi har zuwa inda ta ji an ɗauke ta an tura ta cikin mota. Tun daga nan ne ma bata ƙara sanin me yake faruwa ba. Hankalin Azumi fa ya tashi, abun ya ɗaure mata kai, musamman ma da ta ga uniform ɗin a jikin Sirish. Wannan ya ƙara tabbatar mata da cewa daga makaranta take. Tunani ta shiga yi, shin wace ce kuma yarinyar da Junaid ɗin ya ɗauko daga makaranta a maimakon ita Sirish ɗin? Ko dai aljana ce ya ɗauko? Tabbas zai iya yiwuwa aljanar ce. In ba haka ba, kamanninsu ya yi yawa, komai na fuskar su iri ɗaya. Jin Sirish na sakin nishi ya sa Azumi dawowa daga duniyar tunani da ta tafi. Cikin sauri ta riƙo hannuwanta tare da cewa, "Tashi, tashi mu shiga toilet na taimaka miki ki yi wanka da ruwan zafi kafin nan mu fita. Na san cewa ma sun dawo daga masallaci. Zan yi ma wani daga cikinsu magana ya yi ma babban yayansu magana akan ya baki maganin da zaki sha ki samu sauƙi." A hankali ta samu ta sauko daga saman gado ta bi Azumi suka shige cikin toilet ɗin. Daga baya Azumi ta fito ta batta a cikin toilet ɗin tana ƙarasa wankan. Zagaye ɗakin nata Azumi ta shiga yayin da take ci gaba da tunanin wace ce wannan yarinyar da ta zo gidan ɗazun mai irin fuskar Sirish komai da komai. Tabbas mutum ce ba aljana ba. Abun ya yi confusing ɗinta. Amma me yasa ta tambaye ni ya Umar na nan a maimakon SGR? Azumi ce ta jefa ma kanta wannan tambayar. Lokaci guda ta tuna da twins ɗin da Umar ya ce zai kawo gidan Abu Sufyan ɗinsu. Tabbas babu shakka yarinyar ta san Marshal Umar, shi yasa ma har ma ta tambaye shi. Cike da mamaki Azumi ta ɗan tsaya daga zagayen da take yi na wani lokaci. Ta ɗan yi shiru tana nazarin wani abu kafin daga bisani ta ce, "In har da gaske ne abun da nake hasashe, wannan yaran da Umar yake riƙo a wurin shi ‘yan uwan Sirish ne. Dama ta taɓa sanar da ni cewa su ‘yan uku ne, kuma kamannin su ɗaya sak. Ina tunanin cewa yaran su ma a makarantar su Sirish ɗin suke. Wannan dalili ne yasa Junaid ɗin yayi kuskuren ɗauko yarinyar a maimakon Sirish." Ba ta da tabbacin abin da take hasashe ko gaskiya ne, amma ranta yana bata cewa tabbas ma haka ne. Fitowar Sirish daga cikin toilet ya sa Azumi juyawa tana kallonta. Da ƙyar ta iya ɗaga ƙafarta, cikin jikinta na sanye ne da inners farare, half vest da kuma ma white shirt wanda bai kai ga gwiwa ba.
Ganin yadda take tafiya tana dafa saitin mararta ya sa Azumi ƙarasawa wurinta da sauri, ta janyo ta jikinta, ta taimaka mata har ta haye saman gado. Abu kamar wasa Serish ta soma yarfa hannuwa tana ambaton sunan Allah a bakinta. Daga bisani kuma ta shiga bubbuga ƙafafuwanta a saman gado tana matse cikin nata. Cikin fita hayyaci take cewa, "Anti, zan mutu, anti, zan mutu, ciki na zafi yake mu." Kamar ana ƙona 'yan hanjin cikinta, ko ina raɗaɗi take mata. Jin wannan magana ta Serish ba ƙaramin tayar mata da hankali yayi ba. Juyawa ta yi da sauri ta fice daga cikin ɗakin. Kai tsaye ta nufi main falo ɗin tana jiran ƙarasowar mu, saboda ta ji dirar motoci alamar sun shigo cikin gidan. Marshal Umar ne tare da SGR suka fara shigowa cikin babban falo, yayin da Uncle Abu Sufyan ke bayan shi da abbansu, sai Junaid da ke riƙe da hannun uncle ɗin nasu a cikin nashi. Ganin Azumi ya tsaye a cikin damuwa ya sa Umar cewa, "Me ya faru ne ma na ganki a tsaye nan?" Tsayawa da tafiyar ta yi suka yi gaba ɗaya suna jiran amsar ta. Hankali a matuƙar tashi Azumi ta ce, "Sirri ce ba ta jin daɗi sosai, tana a can ɗaki, na baro ta ma tana kuka tana cewa za ta mutu, don Allah taimaka mata." Umar ya ce, "Subhanallahi, me ke damunta?" "Ciwon ciki ne," ta ba shi amsa. Matsawa abban su ya kusa da su, Umar ya ce, "Ta sha magani ne?" "Bata sha komai ba," Azumi ta ba shi amsa. Mayar da idanuwan shi akan Eziya da ke tsaye, ya goya hannayen shi a saman ƙirjin shi ya ce, "Ko za ka iya taimakawa ka duba mana ita ne? Jin in ya so ko allura ce ma sai a yi mata, za ta fi samun ma relief ɗin ciwon nata." Sakin hannayen shi daga saman chest ɗin shi, sannan ya kalli Azumi tare da cewa, "Mu je ɗakin nata." Murmushi abban su yayi ya ɗan saki ƙaramin, wayyo Allah. Murmushi abban nasu ya ɗan saki, ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ya amince zai duba ta. Shi fa yanzu abban nasu kallon mata da miji ke musu. Tun ranar da ya fara kama su manne da juna, tun daga ranar ya daina yi musu kallon wai saurayi da budurwa. Fatiyar ce kawai dai ba kai ga shafawa ba, amma shi zai ɗaura musu aure. "Ya Hussein, wai wace ce bata da lafiya ne?" Abu Sufyan ne ya mishi tambayar a lokacin da suke wucewa daga ciki. Fuskar Abba ɗauke da murmushi ya ce, "Yarinyar da ke taya Azumi aiki ce, ita ce ɗazun Junaid ɗin yake magana akan ba a ganta ba. Hankalin mu duk ya tashi da batanta. Cikin ikon Allah sai ga ta nan an samu Rafael ya dawo da ita cikin gidan nan." Abu Sufyan ya ce, "Allah ya bata lafiya." Abba ya amsa mishi da amin. Daga nan suka raba hanya da shi, kowa ya wuce bedroom ɗin shi. A can kuwa bayan Azumi ta yi ma Eziya ɗin jagora har izuwa ɗakin Serish. Ita ta fara shiga, sannan ya bi bayan ta har izuwa wurin gadon. Karo na farko kenan da Eziya ɗin ya fara shiga cikin ɗakin Serish. Lokacin ne ya san inda ma ɗakin ta yake. Tsayawa ya daga waje tsaye yana kallon ta. Sai faman juyi take yi a tsakiyar gado, gaba ɗaya ta gama fita hayyacinta saboda raɗaɗin ciwo da ke cinta. Hannu Azumi ta saka tare da janyo bargo ta lulluɓa mata a jikinta, ganin yadda surar jikinta ta fito sosai. Wani kalan ciwon ciki ne take yi? Ya yi maganar ba tare da ya kalli Azumi ba, yana da tabbacin cewa kuma al'ada ce, amma ya fi so da ya ji daga bakinta. "Na al'ada ne," Azumi ta bashi amsa. "Ok," ya ambaci hakan tare da juyawa ya fice daga ɗakin. Komawa Azumi ta yi tare da zama daga gefen Siri tana kallon ta gwanin ban tausayi. Ba ƙaramar wahala ta sha ba, ta jikkata sosai, ta wani ɓangare kuma ta ji daɗi da ziyar ɗin ne zai duba ta, don ta san cewa za ta samu kyakkyawar kulawa a wurin shi, zai mata abun da ya dace ne. Mintuna 15 da fitar shi sai gashi nan ya dawo cikin ɗakin, hannun shi ɗauke da allura, har ma ya ɗura ruwa ma allura a cikin sirinji zan ce. Ganin shi ya sa Azumi miƙewa daga zaunen da take gefen gado ta bashi wuri don ya samu damar ya yi mata allura. Zama ya daga gefen gadon tare da riƙo hannuwan Serish ɗin da ta fitar da shi daga cikin bargo da Azumi ta riƙe mata. Da Azumi ta rufa mata a jikinta, sai faman hargowa take tana ambaton cikinta, "Wayyo cikina, cikina." Yana ƙoƙarin tsira mata allurar ta ware idanuwanta sosai, kai tsaye suka sauka kan sirinji ɗin da ke hannun shi. Duk da bata a cikin hayyacinta, amma ta gane cewa allura ce za a yi mata. A firgice Siri ta fusge hannuwanta tare da yin wurgi da bargon da Azumi ɗin ta yafa mata, gefe guda ta jefar da shi. Matse kanta ta yi a jikin headboard na gadon tana faman shekar kuka tana cewa, "Ba na so, don Allah ku ƙyale ni, kada ku yi min allura." Gaba ɗaya duk ta bi ta firgice, dama kuma ta tsani allura a rayuwarta, mugun tsoronta take ji.
Sanin cewa Eziyar yana da bad temper, ba zai iya jure koke-koken da Sirish ɗin ke mishi ba, muddin ma ta ƙi tsayawa zai iya kwashe ta da mari don ta dawo daidai. Cikin sauri Azumi ta ce, "Zan iya riƙe maka ita?" "Eh," ya ba ta amsa taƙaice. Wucewa saman gadon Azumi ta yi tare da rurruƙe Sirish. Ai kuwa a gigice Sirish ta shiga kokowar ƙwace kanta, har da ma gartsa mata cizo a hannunta. Cire hannuwanta ta yi daga riƙon da ta yi ma Sirish, saboda ta ji zafin cizon da ta yi mata. Ganin haka ya sa Eziya ɗin ba ta umarni ta fita daga ɗakin. Saukowa Azumi ta yi daga saman gado tare da kama hanya ta fice ta bar musu ɗakin. Ko ma menene zai faru a wannan ɗaki, duka duka anan wurin zan dakata. Zan baki haƙuri, Excellency, mu yi haƙuri. A yi haƙuri ko da wannan. Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.